الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne wanda ya daidai da daren 18 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1432, daidai da 15 ga watan Septemba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na biyu daga cikin jeren giya karatuttukan littafin Kitabul Kaba'ir, wallafar babban malami Alhafizu Abu Abdullah Muhammad ibn Zahabi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Mun fara karatun wannan littafi a makon da ya gabata, muna cikin muƙaddima a inda malam ya ɗauko bayanai dangane da tattaunawar da malamai suka yi akan menene ainihin kaba'ir, sa'an nan kuma su kaba'irai ɗin guda nawa ne, sai lokaci ya ƙure mana. Mun kawo wata magana ne wadda ainihin wato malam yake cewa tun da har Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayyana irin falala wadda ta zo ainihin wato game da mutumin da ya nisanci manya-manyan zunubai, sannan Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya gabatar da falaloli da darajoji masu ɗimbin yawa ga duk wanda ya nisanci manya-manyan zunubai, da kuma irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kausasa harshe dangane da aikata manya-manyan zunubai. Wannan ya wajabta cewa dole ne al'ummar musulmi mu tashi mu yi bincike mu san waɗanne zunubai ne manya-manya domin ainihin mu nisance su. Ya ce to amma kuma garin binciken sai muka samu cewa malamai sun yi maganganu mabambanta dangane da bayyana su waɗannan manya-manyan zunubai, a inda wasu malamai suke cewa guda bakwai ne, wasu kuma sai suke cewa sun fi haka. To amma masu cewa guda bakwai ɗin nan, mun ji malam ya yi hujja, ya kawo hujjar su cewa sun kafa hujja da hadisin Bukhari da Muslim ne, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ku nisanci zunubai masu hallakar da masu yin su guda bakwai. Ya ambaci shirka da sihiri da kisan kai da cin dukiyar maraya da cin ainihin riba da kuma gudu daga filin daga da kuma yi wa mata ko maza da ba su ji sun gani ba a yi musu ƙazafi a jefe su da ainihin wato kalmar zina. To waɗannan malamai sai suka yi hujja da cewa to waɗannan hadisai, waɗannan bayanai da Annabi ya guda bakwai na bayyana waɗannan manya-manyan wato laifuffuka da ya ce a nisance su, to dalili ne akan iyakarsu kenan guda bakwai. Ya ce amma fassara ingantacciya daga sahabi Abdullahi ɗan Abbasin ta zo a inda take bayyana cewa ainihin wato waɗannan manya-manyan laifuffuka ya fi sauƙi ma ka ce sun kai 70 fiye da ka ce ainihin guda bakwai ne. Malam ya ce wa sadaqa wallahi ibn Abbasin, ya ce na rantse da Allah ibn Abbasin ya faɗi gaskiya. Wal hadisi, domin shi wancan hadisi da ke cewa a nisanci zunubai guda bakwai, ma fihi hasrul kaba'ir, a cikin shi babu ƙididdige. Fama fihi hasrul kaba'ir, a cikin shi babu ƙididdige manya-manyan zunubai. Hadisin ba ya zo don ya ƙididdige waɗannan manya-manyan zunubai ba ne, inda ma daga cikin manya-manyan zunuban sai kuma ya ware daga cikin waɗanda suka fi tsanani. Shi hadisin yana magana waɗanda suka fi tsanani ne, waɗanda ke kai ga hallaka mai yin su tun daga nan duniya har zuwa lahira. Ya ce ko ɗaya wallahi tallahi wannan hadisin bai zo don ya bayyana ainihin wato cewa iyakacin manya-manyan zunubai ba kenan. Wallazi yattajihu, ya ce maganar da take daidai, wa yaqumu alaihi dalil, wadda dalili da hujja ke tsayuwa a kai, anna man irtakaba huban min hadhihi al'azaim, wanda duk ya aikata wani zunubi daga cikin waɗannan manya-manyan laifuffuka, mimma fihi haddun fid dunya, wanda yake da haddi a nan duniya. Duk wani laifi da za ka aikata wanda za a ce akwai haddi, kamar yanke hannu, kamar bulala, kamar kisa da makamantansu, kalqatli wa zina, kamar kisan kai da zina, wasariqa, da kuma ainihin wato sata, aw jaa fihi wa'idun fil akhirah min azabin aw ghadabin wa tahdidin.
Ko kuma bayani dangane da tsananin alkawarin azaba ya zo a kan shi a lahira, ko kuma bayani akan cewa akwai fushin Allah ko wani gargaɗi a cikin shi, aw lu'ina fa'iluhu, ko kuma akwai tsinuwa da aka yi ga wanda ya aikata wannan abun, ala lisani nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama, a bisa harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, fa innahu kabiratun wala budda, wannan babu makawa to babban zunubi ne. Kaji yadda ake gane ƙa'idojin da ake gane manyan manyan zunubai da su. Daga cikin waɗannan ƙa'idojin shine duk wani laifi wanda ka aikata in dai har akwai wani haddi a cikin shi, to wannan zunubi babba ne. Kaji ƙa'ida ta farko. Ƙa'ida ta biyu ita ce, ko kuma ka ji cewa wani narkon azaba ya zo cewa wanda ya haka falahu azabun kaza, akwai azaba alim ko azaba azim ko makamantan haka. Na biyu kenan. Ƙa'ida ta uku shine ko ya zama cewa akwai wani tattalin azaba ko akwai wata azaba da aka tattala ga wanda zai yi haka a lahira, ko akwai fushin Allah a kan shi, ko wani gargaɗi mai tsanani, ko kuma aka tsinewa wanda ya aikata haka a bisa harshen Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Misalin inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam zaka ji yana cewa lu'ina ko la'ana Allahu kaza wa kaza, annabi Allah ya la'anci mai aikata kaza da kaza. Ina fata an gane. To duk inda ka ji irin wannan tsinuwa, to babu shakka wannan laifi babban zunubi ne, babu makawa. Gashi sai malam mashhuru a ƙasa ya ce hadha huwa al-mashhuru fi at-tafriq bayna as-saghirati wal kabira. Wannan ita ce shahararriyar fassara dangane da bambance tsakanin ƙaramin laifi da babban laifi. Walau zada, ina ma da al-imamu Zahabi zai ƙara da cewa ma ja'a fihi nafyu imanin, ko kuma wani gargaɗi da ya zo wanda yake nuna kora imani, a ce wanda ya aikata haka ba shi da imani, to duk wannan aikin da ka aikata to babban zunubi ne. Aw ma summiya kabira, ko kuma duk abin da ka ji a cikin hadisi an kira shi da cewa babban zunubi, to babban zunubi ne. Aw mubiqa, ko ka ji an kira shi mubiqa, laifi mai hallakarwa. Aw fahisha, ko an kira shi alfasha. Aw min amali shaytani, ko kuma cewa aiki ne daga cikin ayyukan shaiɗan. Aw wasafaha, aw wasafa fa'ilaha bi annahu fisq, ko kuma aka siffanta wannan aiki ko aka siffanta mai yin wannan aiki akan cewa fasiki ne ko kuma aikin fasikanci ne. Aw fasiq, ko a siffanta a ce aiki kaza fasikanci ne, ko a siffanta mai aikata kaza a ce fasiki ne. Aw anna fa'ilahu bari'at minhu dhimma, ko kuma duk mai aikata kaza to alkawarin Allah ya sauka daga kanshi, wato duk wata daraja da kariya da mutunci da Allah ya bashi to shi ta sauka daga kanshi. Aw laysa minna, ko kaji a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wane ba yi tare da mu, ko wanda ya aikata kaza ba shi tare da mu. Aw yutba ala qalbihi, ko kuma za a ainihin danke zuciyar shi, za a rufe zuciyar shi, kaji an ce wanda ya aikata kaza za a danke zuciyar shi. Aw yuhbatu amaluhu, ko kuma za a ɓata aikin shi. Aw yumqatu fa'iluhu, ko kuma za a yi fushi da mai aikata haka. Na'am, fa'iluha, ko za a yi fushi da mai aikata haka. Aw anna Allah khasmuhu, ko kuma Allah zai jayayya da shi a ranar alkiyama. Aw annahu hujibat at-tauba aw hujibat tawbatu anhu, ko kuma an kange tuba daga gare shi, wato ko ya tuba ba za a ansa ba. Aw annaha haliqatu din, ko kuma wannan aikin yana aske addini, ya raba ka da addininka. Aw al-ikhbar bi tahrim al-janna alaihi, ko kuma ba da labari akan cewa mai aikata kaza to an haramta mishi aljanna. Aw anna Allah la yanzuru ilaihi, ko kuma Allah ba zai dube shi ba. Wa wasafahu bid-dalal, Da kuma siffanta shi da ɓata, awul khusran, ko kuma ainihin wato aka siffanta shi da cewa ya yi asara. To sai malam Mashhur yake cewa da Imamu Zahabi da ya zo lissafa ƙa'idojin gane manya-manyan zunubai ya haɗa hadda wannan, lakana ajwada, da hakan ya fi kyau. Domin idan muna karatun littafin nan a hankali, insha Allahu ta'ala, za ku rinka jin duk waɗannan siffofin suna fitowa a cikin ayoyi ko kuma a cikin hadisi. Za ka ji ana ghadiballahu alaihi, la'anahu Allahu. To duk aikin da ka ji an ce ghadiballahu alaihi ko la'anahu Allahu ko makamantan haka, to wannan irin aikin to kabira ne. Ina fata an gane. To ko da yake Imamu Zahabi a haƙiƙa ba ina fahimta abubuwan da ya faɗi a cikin wannan littafin iyakacinsu yake nufi ba, wato a babi ne na buga misali. Ina fata an gane, babi ne na buga misali. To amma duk da babi ne na buga misali kuma sai Imamu al-Sheikh Mashhur sai yake kawo ƙarin akan to ga kuma wasu ƙa'idojin. Waɗannan ƙa'idojin in ka ɗibo su ka haɗa da ayoyi da yawa da hadisai da yawa da suke bayani dangane da saɓannin Allah iri-iri, to babu shakka za ka ga cewa duk waɗannan ƙa'idojin suna nan a cikin kusan duk wasu zunubai da za ka ga hadisi ya zo ko aya ta zo ana cewa kada ka aikata kaza. Dalili akan tabbatar da kenan wannan zunubi ya zama kabira min kaba'iril ismi. Ina fata an gane. Sai malam ya ce wa huwa al-haddu allazi masha alaihi amaliyan. Wannan ita ce ka'idar da shi kanshi malam ya tafi akan ta a aikace. Wato duk waɗannan ka'idojin da kaji an faɗi ko, to in ka bi littafin a hankali zaka ga yana kawo ire-iren su a aikace, duk da shike a cikin farko-farkon littafin a nan bai faɗe su duka ba, amma a aikace to wannan ita ce ƙa'ida. Wato kenan waɗannan theories ɗin da ka ji malam ya ambata a nan, ko principles ko ƙa'idoji da ya faɗi, waɗannan irin ƙa'idojin duk da Imamu Zahabi bai lissafe su duka ba, amma a haƙiƙanin al'amari in ka bi littafin a hankali za ka ga a aikace duk Imamu Zahabi ya ainihin tafi akan haka. Malam ya ce yazharu hadha jaliyan min akhiril kitab. A ƙarshen littafin wannan magana ma ƙarara za ta zo ta bayyana, fi faslin jami'in lima yahtamilu annahu min al-kaba'ir. Akwai wani fasli, wani ƙaramin babi da malam zai kulla mana a can ƙarshen littafin nan, wanda wannan babi zai zama wata matattara ce dangane da laifuffukan da za a iya ɗaukansu a matsayin kaba'ir. Wato a zahiri al'amarin bai bayyana gare shi shin waɗannan na daga cikin kaba'ir ko ba su daga ciki ba, sai ya biya tattara su a ƙarshen littafin bayan da ya gama kawo waɗanda ƙarara yana da nassi a kansu cewa kaba'irai ne. To a ƙarshen littafin sai kuma ya tattara su waɗanda yahtamilu, zai yiwu ga mafi rinjayen zato su zama ainihin kaba'irai ne. Malam ya ce fatafaqqad, ka nemi wannan guri a cikin wannan littafi, tajidhu, za ka samu waɗannan bayanai insha Allah. Wanzur ma qaddamnahu fi awwal kitab, ya ce kuma ka koma ka dubi abubuwan da muka gabatar a farkon wannan littafi, fil farqi bayna as-saghira wal kabira, dangane da bambance tsakanin ƙarami da babban laifi. Fa innahu muhimmun, ya ce lallai yana da muhimmanci. Wallahu al-muwaffiq, Allah shine mai datarwa, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya datar da mu. Jama'a musulmi, kun ji yadda al'amarin yake. Dan haka kaga ko da yanzu ba a gama karantar da kai wannan littafin ba, ka buɗe littafin Bulughul Maram ko littafin Riyadus Salihina ko wani littafi na wa'azi, ko ka buɗe Qur'ani, ka buɗe wata sura ko wata aya kana karantawa, sai ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin da laifi kaza an yi shi akwai tsinuwa, sai ka ce to wannan kabira ce. Laifi kaza an yi shi akwai haddi, to wannan kabira ce. Laifi kaza an yi shi akwai fushin Allah, akwai azaba Allah, akwai kaza, akwai to duk waɗannan ƙa'idojin da su ne ake gane kaza kabira ce, kaza kuma ba kabira ba ce. Jama'a kun fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai mu koma cikin littafin inda malam ya ce ma'a taslimi zalika anna ba'd al-kaba'iri akbaru min ba'd, tare da cewa mun sallama wa waɗannan maganganu na cewa duk laifi babban laifi babban laifi ne.
Kuma duk laifi, ƙaramin laifi yana iya zama babban laifi da gwargwadon wanda aka kara shi kusa da shi, kamar yadda muka gabatar a karatun baya. Ma'ana dukkan laifi a wurin Allah babba ne, amma wani laifin in aka kara shi da wani shine sai wani ya waye gari ya zama babba akan wancan, wancan ɗin kuma ya zama ƙarami. Amma kamar yadda zaka zo ka ji daga ƙarshe malam zai tabbatar mana insha Allah ta'ala mai wa a cikin darasin yau, zaka ji ya tabbatar da cewa hatta sagha'ir, ƙananan laifuffuka da ake cewa su ma manya ne, amma dalilin hukunta su da cewa ƙanana saboda an gwada su ne da waɗanda suke sama da su. Ko kun fahimta jama'a? Na haka sai malam ya ce, to tare da mun sallama waɗannan ƙa'idoji kuma kasancewa anna ba'd al-kaba'ir akbaru min ba'd, wasu zunuban manya to sun fi wasu girma. Ala tara annahu alaihi salatu wassalam adda shirka min al-kaba'ir? Baka ga cewa manzon Allah ya ƙirga shirka cewa ya saka ta daga cikin manya-manyan zunubai ba? Ma anna murtakibahu mukhalladun fin nari wala yughfaru lahu abadan, tare da cewa wanda ya aikata shirka, dukkan mutumin da ya shirka ya mutu yana yin shirka, zai tabbata a cikin wuta fau fau fau, Allah madaukakin sarki ba zai gafarta mishi ba. Kaga wannan laifin Allah ya saka shi, annabi ya saka shi daga cikin shirka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Allah baya gafara in aka yi mishi shirka, amma yana gafarar laifin da yake ƙasa da shirka. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce innahu man yushrik billah, lallai duk wanda yake shirka, duk wanda yake hada Allah da wani ko yake hada Allah da wasu, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mishi aljanna. To yanzu kaga in ka fahimci waɗannan maganganun kenan, a zahiri zaka ga cewa a can gashi annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya saka shirka tana daga cikin manya-manyan zunubai. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. A nan kuma kaga gashi waɗannan ayoyi, in ka dubi ayar farko tana nuna cewa me? Dukkanin mutumin da ya yi shirka Allah Maɗaukakin sarki ba zai gafarta mishi ba, amma kuma yana gafarar laifin da ke ƙasa da shirka. To yanzu shirka laifi ne, shan giya fa laifi ne, gulma fa laifi ne. To amma kaga dukkan su laifi ne, amma gashi da nassin Qur'ani Allah Maɗaukakin sarki kuma yana nuna cewa amma yana gafarar laifin da ke ƙasa da shirka, tare da cewa dukkan su laifuffuka ne Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Sannan wannan aya ta biyu kuma cewa take wanda di ya haɗa Allah da wani to aljanna ta zama haramun gare shi. To sai malam yake cewa wala budda min aljam'i bainan nusus, babu makawa dole ne a yi ƙoƙarin haɗa waɗannan nasoshin. Wannan yana daga cikin aiki da malaman Ahlus sunna suka ƙware a kai, shine idan wannan nassi ya ce kaza, wancan kuma ya ce kaza, madadin a ce to shikenan kai ka riƙe wancan, ni in riƙe wancan, kowa ya tafi da fahimtar shi tunda akwai hujja a Qur'ani, sai a ce a'a, ya za a ɗauko wannan nassin a dubi me yake cewa, ya za a ɗauko wancan nassin a fahimci me yake cewa. Wannan ƙa'ida ce mai girma, dole ne duk wanda yake karatu a cikin Alƙur'ani da sunna ya natsu da kyau ya fahimci waɗannan ƙa'idojin. In ba haka ba zai waye gari yana ganin cewa Ƙur'ani yana tufka da warwara. Alƙur'ani ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shiryar da wanda kake so, sai dai Allah ke shiryar da wanda yake so. Sannan wani wurin sai kuma yake cewa annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratillah, kai kana shiryarwa zuwa ga hanya mai kakkiya, hanyar Allah madaukakin sarki. Yanzu waɗannan me suke tabbatarwa? Suna tabbatar da cewa Allah yake da shiriya ga wanda ya so, suna kuma tabbatar da cewa annabi ba shi da ikon shiryar da wanda ya so. Sannan kuma a daidai lokacin kuma ayoyin suna tabbatar da cewa annabi na iya shiryarwa. To kaga sai ka ga cewa abin ya buga kanka, sai a ce maka a'a, ayar farko da Allah yake kore cewa shiriya ba a hannun annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ana nufin hidaya ta tawfiq, saka shiriya a cikin zuciya da karɓar shiriya da yadda da ita da imani da ita a cikin zuciya.
To wannan babu wanda zai iya yi sai Allah Maɗaukakin sarki. Nan kuma da Allah Maɗaukakin sarki ke rantsuwa da girman zatin shi cewa lallai annabi shiryarwa yake zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya, hanyar Allah, shine bayanin da yake yi. To kaga wannan ya so ya daidai da wata salon magana da Bahaushe yake cewa kana da ikon ka ja dabba ka kai ta wurin shan ruwa, amma baka da ikon ka tursasa ta tasha. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wa sallama tun da ya zo har ya tafi, duk abin da yake bayyanawa shirya ne, alheri ne. To amma wannan shirya da wannan alheri annabi ba zai iya sakawa a zuciyar wane ba don yana son shi. Sakawa a zuciyar wane to aikin Allah ne. To kaga yanzu kenan haɗa waɗannan ayoyin gaba ɗaya sun ainihin haifar maka da kyakkyawar fa'idar ka gane shiriya a taƙaice ashe nau'i biyu ce. Akwai hidayatu bayan, akwai kuma hidaya ta tawfiq. Shiriya ta bayani ita ce annabi sallallahu alaihi wa sallam yake. To ita ce malamai suka gada magada annabawa. Shine abin da ake sa rai malamai su in dai magada annabawan ne, shine su yi ta bayani bayani na shirya. To amma ita shiryar fa su san cewa ba a hannunsu take ba, a hannun Allah take. A ƙarƙashin wannan yanzu waɗannan nassoshi suna tabbatar da cewa babu shakka ba karo suke da juna ba. To haka duk wata aya a cikin Alƙur'ani ba ta karo da ‘yar uwarta. Haka duk wata aya a cikin Alƙur'ani ba ta karo da wani hadisi. Haka duk wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wa sallama matuƙar ya inganta to baya karo da duk wani hadisi matuƙar shi ma ya inganta. Abu ne in baka sani ba sai ka tafi wurin masana sai su maka bayani. So da dama malami yakan yi bayani a aji sai ɗalibi kan shi ya ruɗe saboda ya auna wannan bayanin da malamin ya yi da kuma wani bayanin da malamin ya taɓa yi. To sai ya ga cewa kamar an samu tufka da warwara. Da zaran ya je wurin malamin masani ne sai ya bayyana mishi cewa a'a, bayanin can da ne a baya ka ji ma'anar shi, wannan bayanin kuma ka ji ma'anar shi. Saboda haka lallai Allah Maɗaukakin sarki baya gafara wanda di ya mutu yana shirka. Amma laifin duk da bai kai shirka ba Allah Maɗaukakin sarki yakan gafarta shi ga wanda ya so. To annan da malam yake cewa ya zama wajibi a tsaya a haɗa waɗannan nassoshin shine sai a fahimci kenan dukkan zunubi zunubi ne babba a wurin Allah. Sai dai daga cikin zunuban wasu sun fi wasu girma. Don haka daga cikin waɗanda suka fi kowaɗanne girma akwai shirka. Shine Allah ya sha alwashin ba zai yafe wa duk wanda ya mutu yana yin ta ba. Allah ya tsare mu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, bana ba ku labarin zunubin da yafi kowanne girma ba? Qalaha salasan, so uku annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wannan magana. Bana ba ku labarin zunubin da yafi kowanne girma ba? Bana ba ku labarin zunubin da yafi kowanne girma ba? Bana ba ku labarin zunubin da yafi kowanne girma ba? So uku annabi sallallahu alaihi wa sallama maimaita. Qalu bala ya rasulullah. Sahabbai sai suka ce muna son ka ba mu wannan labari ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce al ishraku billah, shirka, hada Allah da wani shine zunubin da yafi kowanne girma. Don haka sai kai taka tsantsan. Kaga a farkon hadisin yana cewa akbarul kaba'iri, daga cikin kaba'irai manyan zunubai to akwai akbar, mafi girman zunubi daga cikin masu girma. To shirka ita ce mafi girma. Sannan wa uququl walidai, da kuma saba wa iyaye guda biyu, uwa da uba, ko uwa ko uba. Wannan daga cikin zunubai shine mafi girman zunubi a bayan shirka. Wa kana muttaki'an, sadda annabi ke ba su wannan labari yana kashin gida ne. Fajalasa, sai ya tashi ya zauna dafa'an sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa qala, sai ya ce ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur. Yace fama zala yukarriruha Annabi bai gushe ba yana ta maimaita wannan kalma hatta qulna laitahu sakat, sai da muka ce da ma dai yayi shiru dan mun ji, dan mun fahimta. Mun fahimci yana nufin maganar da ba a ji ba ba a gani ba ita ce maganar zur. Wannan maganar tana da haɗari kuma babban zunubi ne daga cikin manya-manyan zunubai. Kaga yanzu a cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware zunubai guda uku, ya nuna su suka fi kowanne girma. Zunubi mafi girma a duniya shine me? Shirka. Sannan saba wa iyaye, sannan sai kuma ka faɗi ƙarya. A cikin wani hadisi, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, faɗin ƙarya da shaidar zur. Abin da baka ji ba baka gani ba ka faɗa ka rubuta, shine qawlu zur. Shahadatu zur kuma baka ji ba baka gani ba, baka nan, amma kuma sai ka karar ka tabbatar. A ƙa'idar shaida kuwa ita ce wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ba za ka iya ba da shaidar abu ba sai abin da ka sani, sani kuma sai abin da ka ji ka gani a lokaci guda. Jita-jita dan ta yi yawa a gari, an ce kaza, wance tana aikata kaza, wane yana aikata kaza, su wane kaza suke yi, wannan ba ta tabbatar da ainihin gaskiyar lamari, sunanta zato. Allah Maɗaukakin sarki ya yi gargaɗi dangane da dogaro da zato. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Matuƙar ana neman gaskiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce to zato ba zai amfanar game da komai ba. To ne menene zato? Shine muna zaton kaza take aikatawa, muna zaton kaza ike yi, mu a iyakacin tunaninmu kaza ne. Abin da kake faɗin kuma sai zama sharri ne. Da za ka ce ina zaton ta haddace ƙur'ani, wannan babu laifi. Ina zaton musulmi ne, wannan babu laifi. Amma ina zaton karuwa ce, ina zaton sata kuɗin gwamnati ya yi, ina zaton ɗan fashi da makami ne, ni a tsammani na ɗan tsubbu ne, ni ina ganin cewa kaza kaza ne, wannan sunan shi zato. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in dai ana neman gaskiya to ba zai amfanar ba. Sannan a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Annabi ya ce ku daina zato, ku daina zato, ku daina tsammanin kaza, domin mafi ƙarya daga cikin labari shine ainihin zato. To jama'a, waɗannan nassoshin ba dan komai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗin su ba, sai dan almujtama, mujtama'an nas, zamantakewa ta mutane ta zauna cikin lumana. Yanzu mutane da dama an kashe su saboda zato, an ɗaura da dama saboda zato, an kori da dama daga wurin aiki saboda zato, saboda zato ana ta'azabtar da wasu, saboda zato an saka wasu a cikin halin ƙaƙanikayi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan laifi mafi girma kenan, shirka. Mabi da shi saɓa wa iyaye, mabi da shi kuma fa shine ƙarya ko kuma shaidar zir. Ka ji da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi shirka yana kashin gide, lokacin da ya faɗi saɓa wa iyaye yana kashin gide sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma daidai lokacin da ya zo zai magana dangane da ƙarya fa, aka ce wa kana muttaki'an fajalasa. A da yana kashin gide sai ya tashi ya zauna dafa'an, don ya nuna muhimmancin maganar da zai faɗi. Sannan bai faɗa so ɗaya ba kamar yadda ya faɗi shirka, sai ya ce me?
Ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Yayi ta maimaitawa, yayi ta maimaitawa, yayi ta maimaitawa. Duk bala'in da ke faruwa a duniya yau na yaƙe-yaƙe da makamantan ƙunci da ake saka mutanen da ba su ji ba su gani ba, ya biyo bayan kaulu zur ne da kuma shahadatu zur. To musulmi, ku ne fa kuke da waɗannan nassoshin waɗanda suke ingantattu daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yadda ka ji sahabi yadda labarin yake ba kaɗai shi ya kiyaye ba, hadda ne hadda wanne irin zama annabi yake san da yake faɗi. A sadda ya zo zai faɗi kaza, wane irin zama ya sauya? A lokacin da ya zo zai faɗi kaza, wace irin murya, yaya yake faɗi? Duk sai da sahabbai suka kiyaye. Musulmi ne kaɗai suke da irin wannan. To jama'a, wajibi ne musulmi su guji shirka. Wajibi ne kowa ya waiwaye adon tafiya. Yaya kake tare da ubanka? Yaya kake tare da uwarka? Ka tsaya ka duba da kyau. Da ya kuka rabu da ubanka? Ya kuka rabu da uwarka? Ka tsaya kai nazari. Ƙarya nawa kai daga ran da ka balaga zuwa yau? Daga fitowa alfijirin yau zuwa faɗuwar rana, shaidar zur guda nawa kai? Kasancewa malamai sun ce da a ce kunnenka zai jiyo maka wani abu wanda ba idanka ne ya gano ba, kuma abin nan mugun abu ne, sai ka ɗan leƙa haka, sai kuma ka dawo ka ce Allah ya kiyaye. Wannan sunan shi shahadatu zuwa, sunan shi qaulu zuwa, sunan shi alghiba, gulma. Domin aka ce lafiya, ka ce ai abin da ba a magana, gulma ce, shaidar zurci. Ka iya da bakinka. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake gaya mana kuffa alaika hadha. Annabi ya zazzago harshen shi ya ce wa sahabi Mu'az, ka riƙe wannan. Sahabi ya ce za a riƙe mu da abubuwan da muke aikatawa da abubuwan da muke faɗi? Manzon Allah ya ce akwai abin da ke kifa mutane daga bauta ko kuma da baya, ba abin da ke kifa mutane wuta irin harshe. Sai ka san me kake faɗi. Allah ya kawo mu zamanin da alƙalami ya bayyana, rubuce-rubuce. A da duniya ba ta san rubuce-rubuce ba kafin zuwan musulunci, ba a taɓa ganin rubuce-rubuce irin wannan ba. Yanzu Allah ya kawo mu zamanin rubuce-rubuce. Ka san duk wani harafi da ka rubuta, da text ne, a kwamfuta ce, a jarida ne, da hannunka ka rubuta, da biro ko da fensir, ya ɗauki wata ma'ana ta ƙarya ko ya ɗauki wata ma'ana ta shaidar zur, za ka ba da jawabi a ranar lahira. Saboda haka kowa ya je nazari jama'a. Ƙarya, shaidar zur. Yau in ka iya ƙarya za ka samu muƙami, in ka iya ƙarya za ka ci zaɓe, in ka iya shaidar zur za a baka kujerar hajji, za a yi maka ta umara, za a baka fili, za a baka kwangila, za a iya kaza. Idan ko ka tsaya gaskiya da gaskiyar ka fa, to wannan kuma wahala ta rage maka. To amma abin da muke cewa, musulmin farko da ya suka gyara duniyan nan, aka samu musulunci tun daga gabas har yamma. Haka bata faru ba da wa'azi, haka ta faru ne da gaskiya, tsai da gaskiya. Ba wa'azi suka shiga suka yi ta yi ba. Nan a kafa wa'azi, can a kafa wa'azi, can wa'azin ƙasa, can wa'azin mako, can ga wasu sun ba da haka ne aka musulantar da duniyar nan ba. Gaskiya ce kawai a wajen mu'amala. Musulmi kasuwanci suke, musulmi aikin gwamnati suke, musulmi kwangiloli suke yi tun a zamanin sahabbai. Duk waɗannan abubuwan ana yin su. Me aka gani tattare da su? Gaskiya, amana, kiyaye lokaci.
A yanzu waɗannan siffofin ya asaf sun koma sun zama wurin maƙiyanmu. Abin takaici, sai ka ce o da in ba musulmi kaza gwamma in ba wanda ba musulmi ba. Waɗanda ma ba su iya kiyayanta harshensu ba har sai ya ce wallahi kafirin nan sun fi amana, saboda ya gwada musulmin ya ci amana, ya gwada musulmin ya ci amana, ya gwada kafirin ya ga ya kiyaye mai amana. Madadin ya cire shi daga danganta shi zuwa ga musulunci. Ina ma kamar yadda ake wa teloli haka za a yi wa duk wani musulmi in yi abu. Yanzu tela da zarar ya saba alkawari sai a ce dama teloli ba su da cika alkawari, wannan ya fi sauƙi. Amma musulmi ba su da cika alkawari, ba haka ba ne. Musulmi mutane ne masu cika alkawari, musulmi masu gaskiya ne, musulmi masu amana ne. Ka je ka binciki tarihin zuwan musulmi ƙasar Ghana, suka yi tasiri a cikinsu. Saboda me? Saboda gaskiya, saboda amana. To ka je ka binciki duk inda musulmi suka shiga a duniyan nan, da wannan ne suka bayyana. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito ainihin wannan hadisi. Malai ya ce a can gaba insha Allahu ta'ala zai ƙara bayani dangane da wannan hadisi a taƙaice. Fa bayyana alaihi salatu wassalamu anna qawla zur min akbar al-kaba'ir. Sai manzon Allah ya bayyana cewa faɗin ƙarya na daga cikin manya-manyan zunubai. Walaysa lahu zikrun fi saba. Kaga a cikin waɗancan guda bakwai da aka ambata a hadisin can da muke ta magana, ai ba ambaci wannan ainihin wato laifi na ƙarya ba fi sab'il mubiqat, a cikin waɗannan guda bakwai waɗanda suke hallakarwa. Wa kadhalika al-uquq, haka a cikin waɗancan laifuffuka guda bakwai masu hallakawa, kaga ai ba a faɗi saba wa iyaye ba, amma kuma kaji a cikin wannan hadisin sai annabi ya ambace su a cikin manya-manyan zunuban da suka fi kuma kowaɗanne girma. Don haka akwai bambanci tsakanin almubiqatu saba ko almubiqa da kuma alkaba'ir. Bambancin shine akwai inda suke haɗuwa, akwai kuma inda suke rabuwa. Shine dukkanin mubiqa kabira ce, amma ba dukkan kabira ce mubiqa ba. Waɗannan guda bakwai su ne almubiqat, masu hallakarwa, masu lalatarwa, kuma manyan zunubai ne. To sauran zunubai da ba a saka su cikin bakwai ɗin nan ba fa, ba za ka kira su mubiqat ba, amma kuma za ka kira su kaba'ir. Kuma ka ji ikon Allah, daga cikinsa har akwai waɗanda na daga cikin akbar kaba'ir, kamar wanne? Kamar saba wa iyaye, kamar ƙarya, suna daga cikin manyan zunubai, amma kuma kaga ba a faɗe su can cikin mubiqa ba. Kuna fahimta da kyau jama'a? Saboda haka malam ya kawo waɗannan bayanai ne kaɗai don ya tabbatar mana da cewa malaman da suka ce manyan zunubai guda bakwai ne, a to sun fi bakwai. Amma in aka ce manyan zunubai masu hallakarwa guda bakwai ne, to wannan shine daidai. Amma manyan zunubai kaɗai, to waɗannan suna da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am, suwa ne na'am.
Wannan hadisin da shirka ya fi sauran muni, ya fi ƙarya muni, amma sai manzon Allah ya miƙe ya zauna, mutum zai shiga yi magana game da ƙarya.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan ne kamar wannan hadisi ne.
To wannan miƙewa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya daga kashin gida ya tashi ya zauna kaɗai don ya nuna irin ɓarna da ƙarya take a cikin al'umma, ɓarnar da shirka ba ta iya samar da ita sai in ta bayyana ne. Ita kuwa ƙarya dama dole ta bayyana, don ba ta bayyana ba ta zama ƙarya ba. Ma'ana mutum ne yake da ƙarya a cikin zuciyar shi bai bayyana ta ba, kaga ba ta zama ƙarya ba. To amma daga lokacin da ya bayyana ta fa, daga wannan lokaci ta zama ƙarya. To ɓarnar da za ta haddasar Allah kaɗai ya san iyakacinta. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa A zamani irin wannan, in ka kama rediyo ka ji labari, ko ka kama ainihin wato tashar talabijin, ko ka buɗe intanet ko menene, ko ka ga text an turo maka, sai ka yi taka tsantsan. In ba haka ba, sai ka zama ɗaya daga cikin jami'ai na yaɗa ƙarya. Wani zai zauna kawai ya bi dare, sai ya tura text ya ce an yi kaza. Duk abin da ka gani sai ka natsu tukuna, ka fara sansane-sansanen hanyoyin tabbatar da wannan magana. Ta tabbata, to sai ka ɗauki matakin da ya dace saboda ta tabbata, ba kawai daga kaji ba. Kawai kuna zaune a bakin masallaci, sai wani ya zo ya ce muku gashi can an kashe limamin juma'a garin can, an ƙona masallacin, ladanin an kama shi an tafi da shi tsirara. To ba sai kai kabbara ba, kai kuma ka je ka ci gaba da kashe su waɗancan. Sai ka tsaya ka bincika. Kai eh, ina ka samu labarin? Sai ka ji ya ce ya tsaya zai sai biredi ne can, ya ji wani ɗan acaɓa yana magana, amma shi ma ɗan acaɓan da ya faɗi maganan ma ya wuce. Sai ka ce to kaka sake kawo labari irin wannan. Ka binciki maganganu da dama da za ka ji suna yawo, sai ka ga cewa ƙarya ne. Shi yasa in Allah ya so, bayan mun kammala ƙarashen laccanmu da muka taɓa fara ta kusan shekara 2 akan mantuwa, muna da wata lacca wadda za ta biyo bayanta akan sha'i'at, jita-jita, taken lacca kenan, jita-jita. Saboda jita-jita tana fatattaka al'umma, tana haddasar da fitina. Ina fata an gane. Wallahu alam. Me yiwa kasantuwar ɓarna wadda jita-jita ko ƙarya take haifarwa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tashi zaune dan su san maganar tana da muhimmanci. Sannan bai faɗe ta sau ɗaya kamar yadda ya faɗi shirka da saɓa wa iyaye ba. Ya faɗa, ya maimaita, ya sake faɗe, ya sake maimaitawa, ya sake faɗe, ya sake maimaitawa, ya ta maimaitawa, har suka ce dama dai ya yi shiru, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu da baka je ka samu gungun wasu mutane, musamman mutanen da suka tsayu akan za su yi addini, ka tattara labaran da kake ji tattare da su, za ka ji kashi 80% na farko ba na alheri ba ne. To kuma in ka bincika a cikin 80% ɗin nan waɗanda ba na alheri ba, idan baka samu dukkan su ƙarya ba ne, to sai ka samu mafi yawancin su ƙarya ne, sauran kuma sai ka ga ba haka abin yake ba, amma sai aka jirkita maganar. To shi kanshi musuluncin haka ya sha gwagwarmaya. A je a ce ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo yana raba ‘ya'ya da iyaye, ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo ya haifar da tashin tashina a tsakanin mutanen da suke zaune lafiya. Haka suka yi ta yaɗawa dangane da musulunci. Duk duniya babu addini mai son zaman lafiya da lumana da adalci da tsai da gaskiya da riƙon amana irin addinin musulunci, duk duniya babu. Amma abin mamaki, a yau an yi amfani da kafefen watsa labarai iri-iri, an gurɓata sunan musulunci, an gurɓata sunan musulmi, an ɗauki siffar shiga ta mutanen kirki, su ne sahabbai, ula'ika hum khairul bariya, ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbihi wa hizbuhu walau lahumu ma kana fil ardi muslim. Waɗannan mutanen yau siffa irin tasu ita ce siffar ɗan ta'adda a duniya. Siffa irin tasu ita ce siffar da yau in an ganta to an ga mai kisan kai, an ga mai ɓarna, an ga mai tashin tashina. Amma wani abin mamaki, dukkanin wanda zai suranta maka wani musulmi da sunan cewa wannan musulmin ya yi mishi wani ta'addanci, in ka ce ya kawo hoton shi, zai kawo maka hoton shi saye da shirt ko da t-shirt, da shirt ko da t-shirt, ba zai kawo maka ainihin hoton shi da doguwar riga da rawani ba. In ko kaga haka, insha Allah je kaka bincika, za ga kazafi akai mai. Duk wani wanda ake kukan yayi ta'addanci a yau aka ce musulmi ne ko mabiyin addinin musulunci ne, zaka ga shirt ce a jikin shi ko kuma t-shirt. Amma in aka dawo kuma wajen zargi, sai a zargi waɗanda suke sanya dogayen riguna da rawani.
Me yasa? Kaɗai don aiwa musulunci kafar angulu, don aiwa musulunci ainihin wato a goga mishi kashin kasa. So da haka jama'a, wajibi ne duk inda kake a matsayinka na musulmi ka san cewa you are an ambassador to this religion. Kai wakili ne na wannan addinin akan duk abin da ka faɗa, akan duk abin da ka aikata a ma'aikata, a kasuwa, a tashan mota, a kan titi, a gidan ɗaurin aure ne, a ko'ina, kasancewa duk abin da ka aikata, kowa zai aikata komai, ba za a kalle shi da sunan addinin shi ba. ‘Yan mata ne za a gansu suna rawa tsirara, amma kowace ta sa cross. Ɗan fashi ne za a nuna sha NTA, gashi nan an kama shi, amma sai gan shi da cross. Me ya aikata kaza fa? Sai ce dama musulmi ai addinin su ne. To kar ka zama daga cikin waɗanda za a samu damar ganin lagon musulunci ta ɓangaren su. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. Malam ya ce falkabiratul ula, dan haka babban zunubi na farko wanda za a yi wa'azi akan shi a cikin wannan littafi, ashirku billahi ta'ala. Ashirku billahi ta'ala, haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani, shirka shine laifin farko wanda za a yi wa'azi a kan shi a littafin. Da farko, saboda irin yadda wannan ainihin wato zunubi yake da girma da kuma fuskoki mabambanta, tun daga Imamu Zahabi har malam mashhur da ya ta'aliki akan wannan littafi Kitabul Kaba'ir, sun ba da muhimmanci dangane da kawo bayanai, ta'arifat, definitions, menene shirka. Sai ya ce wa huwa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Shirka ita ce ka sanya wa Allah abokin tarayya, kishiya, a halin shi Allah ya halicce ka. Ana ƙoƙarin a fito da fuskar zaluncin da kai, wanda ya halicce ka shi kaɗai ya halicce ka, amma kuma in ka tashi bauta mishi, saboda zalunci, saboda rashin adalci, sai ka haɗa shi da wani, kai mishi kishiya. Aw ta'budu ma'ahu ghayrahu min hajarin, ko kuma kana bautar shi kana haɗawa da wani dutse, aw basharin ko wani mutum, aw shamsin ko rana, aw kamarin ko wata, aw nabiyin ko annabi, aw shaykhin ko shaihi wani malami, aw jinni ko kuma aljani, aw najmin ko kuma wani tauraro, aw malakin ko wani mala'ika, wa ghairi zalika, da ma dai waɗansu abubuwa waɗanda ba wannan ba. Wanda duk ya bauta wa Allah, ya tabbata ya yi bauta Allah, sai kuma ya karkatar da wani nau'in na ibadar zuwa ga wani dutse ko wani mutum, mutumin nan annabi ne ko waliyi ne, shehi ne ko malami, ko kuma ya karkatar da wani nau'i na ibada zuwa ga rana ko ga wata, ko ya karkatar da wannan bauta zuwa ga wata halitta kowace iri ce, ko da mala'ika ne ko aljani ne. To wannan shine asalin shirka. Don haka dangane da shirka jama'a, ku kiyaye, duban girman wanda aka haɗa Allah da shi baya gyara ta, kamar yadda girman kwarto a wurinka kai mai gida, kai miji, baya sa ka ɗauke wannan abu daga kwartantaka. Allah ya kyauta, da za ka kama matarka da mahaifinka ko mahaifinta, zai sa ka ga cewa ba komai tunda babanta ne yake zina da ita. Da za ka kama matarka da babanka, Allah ya kyauta, za ka iya ɗauke kai akan babu komai? Akwai wanda ya fi girma a wurinka fiye da ubanka? Akwai wanda ya fi girma dangane da matarka fiye da ubanta? Babu. To amma kar ka manta, Wannan zinar da matarka ta yi da mahaifinka ko da nata mahaifin, abin da kaɗai ya fusatar da kai shine ne ta yi shirka a wajen haƙƙinka. Yau da Allah ya sa ba kai ka aure ta ba tun farko, mahaifinka ya aure ta, ya shiga da ya ɗaka ya kwanta, ya yi maka wani laifi? Ya yi maka ba. Shi wancan da ya sadu da ita da ba ubanta ba ne fa, wani ne ya je ya same ta ya aure ta kafin kai, ya yi laifi? Ashe kasantuwar tana matarka kuma ta ba da abin da yake haƙƙinka ne kai kaɗai zuwa ga wani wanda ba kai ba, wannan kowane ne ba zai sa ka ɗauki abin da sauƙi ba. Domin so da dama idan mutane sun aikata shirka dangane da haƙƙin annabawa, ko shirka dangane da haƙƙin salihai, ko shirka dangane da haƙƙin waliyai, ko shirka dangane da haƙƙin shehunnai ko malamai, in ka ce kaza shirka ne, sai ce a annabin da aka yi wa kaza kake nufi shirka ne? Na'am, shirka farko da kiristoci suka shiga, tare da cewa manya-manyan mabiya Allah ne, amma shirka farko da suka shiga ita ce ne, ita ce haɗa Allah Maɗaukakin sarki da annabin shi Isa, haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wata saliha ita ce Maryam. Shirka farko da Yahudawa suka yi wa Allah ita ce me? Haɗa Allah Maɗaukakin sarki da suka yi da wani bawan shi daga cikin bayin shi shine Uzairu. So da haka mutane ku kiyaye girman darajar wanda ka bautawa tare da Allah bai sa wannan ta koma ta zama ibada. Don haka ba a bautawa annabawa. Wannan wani darasi ne mai matuƙar muhimmanci wanda a tsakankanin wannan darasin za a zo a tattauna shi. Ba a bautawa malamai, ba a bautawa shehunnai, ba a bautawa waliyai. Annabawa salati ake musu, a ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kowane annabi zaka iya mishi sallallahu alaihi wa sallama, saboda annabi yakan ce Ibrahim ya ce sallallahu alaihi wa sallam, zaka iya cewa alaihi salatu wassalam. Salihai, waliyai, rahmatullahi alaihi in ya rasu, in ba haka ba jazahullahu khairan. Sahabbai a ce radiyallahu anhu. Amma zalunci ne ka ɗauki matsayin annabi ka baiwa, wato ka ɗauke shi ka kai shi matsayin Allah, ka ɗauki matsayin Allah kuma ka ainihin wato kawo wani annabi ko kuma wani shehi ko wani aljani. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man zabaha li ghairillah, wanda duk ya yanka ga wani wanda ba Allah ba, Allah ya tsine mai albarka. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihu Muslim. Duk wanda ya yanka ba ga Allah ba, Allah ya tsine mishi. Dan haka dole ne a yi yanka ga Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Da sallah da duk wata ibada da yanka da komai ka yi ga Allah, kar ka haɗa Allah da kowa. To jama'a sai ku yi taka tsantsan. Za mu zo mu ji nassoshi da za ka ji gargaɗi dangane da yadda shirka take a cikin wannan al'umma. A ɓoye take kamar tururuwa ce akan dutse baƙi kuma da daddare. Ka gaya min yadda za a kai ka iya gane ta. Tururuwa baƙa ce ko gwano baƙi ne akan dutse baƙi kuma a cikin dare, gaya min yadda za ka iya gane shi. To haka shirka take a cikin wannan al'ummar tamu, sai ka yi baka sani ba da baki. Tafiya annabi yake da sahabban sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzo Allah ya ji Umar yana cewa na rantse da ubana. Sai manzo Allah ya ce a'a, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, wanda duk zai rantsuwa ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Man halafa bi abaihi falyaqul la ilaha illa Allah. Manzo Allah ya ce wanda da ya ce ya rantse da uban shi ko ya rantse da iyayen shi, Ya bar maza ya faɗi la ilaha illallah, ita ce kafara. Ba ana nufin ya kafirta ba, amma kalma ce kasassaɓa ce mai girma. Ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Ba a rantsuwa da rawanin sarkin musulmi, ba a rantsuwa da kabarin Shehu, ba a rantsuwa da hubbare, ba a rantsuwa da kowa, ba a rantsuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba a rantsuwa da mala'ika Jibrilu. Sai dai a rantse da Allah ko da sunayen shi ko da siffofin shi. Ka ce na rantse da Allah, ka ce na rantse da Alƙur'ani, ka ce na rantse da Yasin, na rantse da laqad ja'akum, na rantse da wattini waz zaitun, na rantse da qaf. Duk zaka iya rantsewa domin duk waɗannan maganganun Allah ne. Amma ka rantse da wani abu wanda ba Allah ba. Cika baki da mutane suke ganin in ka kururuto ka tattaro wasu abubuwa shi zai sa a gane da gaske kake yi. Duk abin da zaka rantse da shi wanda ba Allah ba, siffofin Allah ba, bai kai girman Allah ba, don haka bakin bai ciku ba. Mutum ya ce to na rantse da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai a ce a kai kuskure, ka ce ka rantse da girman Allah, ka ce ka rantse da girman Alqur'ani, shine abin da yake daidai. Saboda haka jama'a, wannan shirka da malam ya ta'arifin ta a nan, ƙarshe sai ya ce wa ghairi zalika, ta ma dai haɗa Allah da waɗansu abubuwa banda waɗannan. Bayani zai zo a baya insha Allah. قال الله تعالى, الله maɗaukakin sarki ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah fa baya gafara in aka yi mai shirka. Malamai suka ce wannan ayar sakamakon maganganun da malam yayo a baya na cewa dole ne a rinka haɗa ayoyi da junansu don a rinka fahimtar su, ba za ka fassara ta kai tsaye yadda kake ganin ta cewa Allah baya gafara in aka yi mai shirka ba. Lallai ne sai ka ƙayyada cewa wanda ya mutu yana shirka. Dan ba haka ba, wanda yake shirka in ya zo ya tuba ya dawo tauhidi, to in ka ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafara a yi mishi shirka, to shi ya ce ya tuba kuma ka ce ba a gafarta mai. Abin da ake nufi, wanda ya mutu yana shirka fau fau fau, Allah ba zai gafarta mai ba kowaye. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi a ranar alkiyama. An yi mutsu-mutsu da mahaifin shi, an ta sake shi za a kai shi wuta. Sai Annabi Ibrahim sai ya ce, ya Ubangiji, kai min alkawari a duniya cewa ba za ka wulaƙanta ni ba a lahira. Ina za ka iya ciro wannan alkawari? Karanta Ƙur'ani, wala tukhzini yawma yub'athun. Addu'a ce, Allah ya amshi addu'ar. Ya Allah, kar ka wulaƙanta ni ranar da za a tashi mutane. Sai Annabi Ibrahim, Allah ya ce mishi, gaskiya ne maka wannan alkawarin. Sai Ibrahim ya ce, wannan wulaƙanci ya wuce a ce ga ubana za a kai shi wuta? Manzon Allah ya ce sai Allah ya sa a ɗauki kura, kura wannan da ka sani dabba, sai a yanka ta, sai a jefa ta wuta. Sai a cewa Annabi Ibrahim ya kau da kanshi, sai a ta sake mahaifin shi, sai a yi gaba da shi. Ishara akan kamar yadda wannan kura aka jefa ta wuta, haka mahaifinka labudda sai ya shiga. Menene dalili? Saboda ya yi shirka. To duk mutumin da ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta mishi ba. Sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma laifin duk da yake ƙasa da shirka, to Allah yana gafara shi ga wanda ya so. Ka yi sata, ka yi zina, ka yi luwaɗi, ka ci kuɗin haram, ka aikata wani laifi na gulma ko makamantan haka, idan Allah ya so, ka ji sharaɗin, in Allah ya so sai gafarta maka. In bai so ya gafarta maka ba fa, sai sa a kai ka gidan wuta a yi maka azaba da gwargwadon girman laifin. To saboda akwai tauhidi tattare da zuciyarka, baka mutu da shirka ba. Amma in ka mutu da shirka, to shirka wani katafaren bam ne da ke watse imani gaba ɗayan shi ya tarwatsa shi, ba a samun ko sinadarin shi tattare da mutum. Haka duk mutumin da ya mutu ga imani ga shirka, to ba zai yiwu ba, sai dai ya tashi a ranar lahira a matsayin mushriki.
Imanin ya riga ya tarwatse gaba ɗaya a nan duniya. Wannan yana daga cikin haɗari da sharrin shirka da irin ɓarna da take wa ainihin mutum guda kafin ta kai zuwa ga al'umma. Saboda haka ɗan uwa, kar ka dogara da cewa ai an ce Allah na gafara duk laifin da ba shirka ba ga wanda ya so. Ka ɗauka cewa baka shirka, shikenan sai kai ta aikata sauran masha a kuma. Malamai suka ce to nan kuma shedan ya bullo maka da wani nau'in shirka ɗin, shine ya yi maka huɗu ba har ka gamsu, shi ma ka ɗauke shi a matsayin Ubangiji kenan, wanda ke iya halatta maka abu da dogaran cewa ai kaza ba laifi ba ne wanda ke dawwamawa a wuta, ai kaza in na aikata kaza zan je in tuba. ‘Yan uwan Annabi Yusuf ne suka ce? Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ku je ku kashe Yusuf ko ku je ku ɓadda shi, jefa shi a rijiya, shikenan sai ku samu fuska a wurin mahaifinku. Daga baya shikenan sai ku tuba, sai ku zama mutanen kirki. Yawancin mutane yau da suke aikata saɓo suna aikatawa ne da wannan irin dogaran, ai ba shirka ba ce, kuma ai in na yi ma zan tuba. Wa ya gaya maka cewa za ka kai nan da ƙarfe kaza? Wa ya gaya maka cewa inda kake zaune nan za ka iya tashi? Wa ya gaya maka motar da kake ciki a yanzu za ka fita cikinta? Wane ne ya gaya maka akan cewa bacci da za ka kwanta za ka tashi? Don haka kullum Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake kiran mu zuwa ga yawaita tuba da yawaita istighfari. Kullum Annabi yake bayyana mana falalar mutumin da kafin mutuwa ya samu wani nau'i na rashin lafiya wadda za ta zazzage mishi wasu zunubai, ya isa wurin Allah ba nauyin jiki ba nauyin zunubi. Mutumin da ya daɗe ba lafiya sai ka same shi ya rame, ya tsuke, wani ƙato ne, sai ka je ka ga an haƙa mai kabari ɗan tsito, an saka shi a ciki kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Wannan tsawon rashin lafiyar yadda ta tsiyaye jikin shi haka take tsiyaye kuma zunuban shi matuƙar yana da imani. Shi sa Annabi yake kyamar mutuwar fuji'a ko irin wannan mutuwa ta zamani. Ka shiga mota yanzu yanzun nan, yanzu yanzu sai a ciro gawa ka tayar raga-raga. Annabi baya son irin wannan mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wa qala ta'ala, sannan Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lallai wanda duk yayi shirka ya haɗa Allah da wani, to haƙiƙa Allah ya haramta mishi aljanna, wa ma'awahu nar, kuma wuta ita ce makoman shi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zunubi ne mai girma. Wal ayatu fi zalika kathira, malam ya ce ayoyi dangane da shirka suna da yawa. Faman ashraka billahi ta'ala, duk wanda ya shirka ya haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani, thumma mata mushrikan, ya mutu a halin yana mushriki, fa huwa min ashabin nari qat'an, yana daga cikin ‘yan wuta yanke. Haka duk wani kafiri da ya mutu kai tsaye ka kudurta cewa yana wuta. In ka je ka tsaya ma akan kabarin shi kai mishi albishir da cewa manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya umarce mu da mai maka albishir da wuta ta tabbata gare ka. Hadisi ya tabbata akan haka. Amma duk wanda ya mutu musulmi sai dai yana aikata kaza, yana aikata kaza, yana aikata kaza, amma ba shirka ba, to baka isa ka ce dan wuta ba ne. Duk girman laifin baka isa ka ce kafiri ba ne. Sannan baka isa ba kuma ka ce dan aljanna ne kai tsaye. Sai dai ka ce wani muna jiya mishi tsoron zunuban da ya mutu a kai, amma muna roƙon Allah ya gafarta mishi, kuma mune mishi fatan rahama Allah saboda musulmi ne. Domin imani ko daidai da ƙwayar komayya ne. Abinda Bahaushe ke nufi da komayya su ne ‘ya'yan rana. Idan rana ta hasko ɗaki da hantsi ko makamantan haka, In ka kalli wannan haske sai ka ga wasu irin spots, wasu ɗilli-ɗillin abubuwa ‘yan muri-muri, waɗanda duk yadda za ka sa wani abu ka tattara su ba za ka iya ba. To ko da girman wannan abun ne, mutum ya mutu yana da imani bai yi shirka ba, to yana nan a matsayin kayan Allah, yana nan a ƙarƙashin kular manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Na kar ka sake Allah ya tuhumce ka da ka taɓa kayan shi, kar ka sake da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kama ka akan taɓa amanar da Allah ya bashi. To kai kuma musulmi ka ji darajar imani, sannan kuma ka ji haɗarin shirka. To duk abin da yake shirka ne sai ka guje shi. Ba dan komai ba, ka ji abin da malamin yanke hukunci, kuma haka hukuncin yake kitaban wa sunnatan. Faman ashraka billahi ta'ala thumma mata mushrika fa huwa min ashabin nar qat'an. Wanda duk yayi shirka kuma ya mutu da wannan shirkar, to yanke dan wuta ne, ko kaɗan babu tantama. Gashi malam yake cewa a ƙasa ya ɗan fitar da wani sharhi, ya ce wa yustafadu min mantuqil aya, wannan aya da take cewa inna shirka la zulmun azim, shirka babban zunubi ne. To menene mantuqinta? Me take faɗi? Me take furtawa? Ana fa'idanta cewa anna shirka a'zamu zulm, shirka ita ce zalunci wanda ya fi kowanne girma. Wa min mafhumiha, abin da kuma za a fahimta a cikin ayar can mantuki ne kai tsaye, ayar ta ce ne inna shirka la zulmun azim. Wannan na tabbatar da kenan shirka ita ce zalunci mafi girma, ƙarara ayar ta bayyana haka. To amma kuma me za a fahimta a ƙarƙashin wannan ayar? Anna tauhida a'dalul adl, tauhidi kuma shine adalcin da yafi kowanne. Fama kana ashadda munafa li hadha al-maqsud fa huwa akbarul kaba'ir. Dan haka duk abin da yafi tsananin kore wannan makasudin shine tauhidi. Tauhidi shine makasudin da yasa Allah ya halitta. To duk abin da yake kore wannan tauhidin shine zunubi mafi girma. Fata'ammal hadha al-asli haqqa ta'ammul. Malam ya ce ka tsaya ka lura da wannan ka'ida, ka'ida ce wadda take mai girma, to ka tsaya ka lura da ita matuƙar lura. Wa'tabir bihi tafasil allazi zakarnahu fi akhirih. Sannan kuma ka tsaya ka lura, ka haɗa wannan ƙa'idar da wasu bayanai da za mu zo mu yi dalla-dalla a ƙarshen wannan karatu. Tafuz, za ka rabautu insha Allahu ta'ala, in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Kamar yadda na gaya mana, malam mashhur ba ta'aliki kaɗai ba takhriji kaɗai ba, har sharhi yayi wannan littafi kenan. Ma'ana abin da yake cewa a ƙarƙashin wannan babi, don babin ya zo ƙarshe, akwai wasu ƙa'idoji da malam zai ɗibo ya maka sharhinsu don ka gane irin yadda shirka take da irin fuskokin. Ina fata an gane. Don haka wajibi ne musulmi ku guji shirka, dole ne malamai ku tsananta wa'azi dangane da shirka da nau'o'inta da fuskokinta da irin hanyoyin da take bullowa ta fatattaka imani, saboda abu mafi girma a wurin Allah shine tauhidi. To guduma mafi nauyi wadda take kwankwatsa tauhidi ita ce shirka. Ka duba da kyau ka gani, duk abin da zai ci mutuncin rigarka nan je wurin tela ba a samu mafita, amma aka watsa acid, ruwan batir, ta tashi aiki kenan. Saboda haka ɓarnar da shirka take wa imani ya fi ɓarnar da ruwan batir yake wa tufafi. To sai ka lura da kyau. To kuma so da dama saboda al'ummar musulmi sun samu kansu a waɗannan irin zamunna, shirka ta riga ta shiga ta dabaibaye su, har sai suka waye gari ba sa son a yi musu wa'azi dangane da shirka. Su.
Kansu malaman sai suka gurɓace da damarsu, ba sa son wa'azi dangane da shirka, saboda yin wa'azi dangane da shirka wai zai raba kan musulmi, wai wa'azi dangane da shirka zai jawo cece kuce. Yodan me mutumin da yake da farin tufafi ƙar, ga ƙanshin turare na tashi a jikin shi, sai ya zo taka wani wuri sai aka ce mishi a'a, wannan gada ta riɓe, idan ka taka ta ba burmawa kaɗai ba, wannan rigar taka za ta koma ta wari madadin ƙanshi, za ta koma ta lalace. Yo dan me zai ce baya so? Ba a taimake shi ba? An taimake shi. Amma matsala ita ce duk wa'azi game da shirka yana tayar da hankali, yana ɓata rai. Kamar yadda ka san duk gyambo in aka zo wanke shi aka ce za a sa lemun tsami, ƙarshenta sai an riƙe wannan mai gyambon, a dirje wannan gyambo tun yana fitar da ɗoya, yana fitar da lalataccen ruwa, har a ga jan jini ya fita ƙarto yawon ku kenan. Amma ran nan mai gyamban zai yi bacci, na kusa da shi kuma za su yi bacci. Amma idan gyambo ya kume, to duk inda ya zo zauna cikin jama'a sai ya tashi mutanen gurin. Duk wanda ya haɗa wurin kwana da shi to ba zai bar shi ya bacci ba. Saboda haka jama'a ku guji shirka, inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce zalunci mafi girma. Allah madaukakin sarki kuma ya ce la yanalu ahdi zalimi, masu zalunci to duk alkawarin da nake to ba za su same shi ba. Cewa Allah ya wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, duk arzikinku da duk alkawarin da aka yi muku yana sama. Aljanna tana sama, gafara tana sama, ruwa daga sama yake, arziki komai daga sama yake, alqur'ani daga ina yake? Daga sama yake. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. To duk wanda yake zalunci ba zai samu wannan arzikin ba. To sai zama kana aikata zaluncin da yafi kowanne zalunci, shine shirka. Kun ji waɗannan ayoyi. Sai malam yake cewa kama anna man amana billah, yo kamar yadda wanda ya shirka ya mutu yana shirka zai shiga wuta ya zauna dindindin, haka kuma duk wanda ya imani da Allah wa mata mu'minan fa huwa min ashabil janna, yayi imani da Allah ya mutu yana mai imani da Allah, to tabbas yana daga cikin 'yan aljanna. Wa in uzziba, koda daga baya an yi mishi azaba. Domin akwai musulmin da ya aikata laifin da Allah bai nufe shi da gafara ba kamar yadda muka gabatar. To duk yadda aka yi mai azaba zai waye gari wata rana zai samu ainihin aljanna saboda darajar imani. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, bana ba ku labarin zunubin da yafi kowanne girma ba, al-ishraku billah, hada Allah da wani. Al-hadith, malam ya ce ka karanta hadisin har zuwa ƙarshen shi. Wannan hadisi yana nan Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabu shahadat, babu ma qila fi shahadati zur. A matattarar da Imam al-Bukhari yake dangane da kafa shaida, a babin da ke bayani dangane da nassoshin da suka zo game da shaidar zur, a lamba hadisi ta ainihin wato 2654 a mujalladi na 5 shafi na 261. Muslim ma ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Iman, a cikin babu bayanin kaba'iri wa akbariha, babin da ke bayani akan zunubai manya da kuma bayanin zunuban da suka fi kowaɗanne girma. A juz'i na farko shafi na 91 lamba ta 87. An Abi Bakra radiyallahu anhu, daga Abi Bakra Allah ya ƙara mishi yarda. Kamar yadda muka faɗi a karatun da ya gabata, da yake wannan littafi ne na wa'azi, ba littafi ne na tafsiri ba.
Ba littafi ne na hadisi ba, ba littafi ne na fiqh ba, ba littafin aqida ba ne, ba littafin tarihi ba ne, tare da cewa akwai tafsiri ciki, akwai hadisi ciki, akwai fiqh a ciki, akwai tarihi, akwai aqidar, amma littafi ne na wa'azi. Imamu Zahabi idan ya zo yakan kawo hadisi ne da iya abin da yake buƙata kawai a cikin littafin. Malam Mashhur a ƙasa sai ya feɗa biri har wutsiyar shi, ya faɗi waɗanda suka fitar da hadisin da inda suka fitar da shi, sannan sai ya ɗauko maka hadisin takanas. To ni kuma ne alkawarin in Allah ya so abin da ya shafi shafuffuka da sauransu, ko da ban tsaya bayyana su ba, amma zan ba da muhimmanci dangane da faɗin lambar hadisin a cikin Bukhari lamba ta kaza, a cikin Muslim lamba ta kaza, saboda kusan duk waɗannan littattafai yanzu malamai sun yi aikin zuba musu lambobi. Saboda haka da an ce duba Bukhari hadisi lamba ta kaza, duba Abu Dauda lamba ta kaza, Muwatta duba hadisi lamba ta kaza, ko ba a ce maka babi kaza ba, insha Allahu ta'ala za ka same shi. To sa'an nan sai kuma mu sake karanta hadisin cikakken shi kamar yadda malam Mashhur zai kawo a ƙasa, saboda a sake nannaga wannan wa'azi. Ya ce sahabi Abu Bakrata shi ya ruwaito hadisin. In aka ce Abu Bakrata daban da ainihin Abubakar, sai ka kiyaye, sahabbai ne guda biyu mabambanta. Qala, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama: ala unabbi'ukum bi akbar al-kaba'ir thalathan? Qalu bala ya rasulullah. Manzo Allah ya ce bana faɗa muku zunuban da suka fi ko waɗanne girma ba? Har su uku annabi ya faɗi, suka ce na'am ya manzon Allah, a faɗa mana. Qala, sai ya ce al-ishraku billah, shirka, haɗa Allah da wani, wa uququl walidain, da saba wa uwa da uba. Wa jalasa wa kana muttaki'an. Ada annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin kashin gida ne, sai ya tashi zaune. Fa qala, ya ce ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, har da ƙarya. Qala fa ma zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Bai gushe ba yana ta maimaita wannan kalma har sai da muka ce ina ma da yayi shiru. Mala ya ce wanzur juz al-Bardiji, ka duba ainihin juz'in Bardiji. Bardiji wani malami ne wanda ya zo bayan al'imamu Zahabi, ya bibiyi wasu manya-manyan laifuffuka ya gano su a cikin Alkur'ani da hadisi, sai ya rubuta su, sai ake buga littafin a ƙarshen littafin Kitabul Kaba'ir, haka aka buga wannan. Sannan wannan littafin na Bardiji kuma muna da shi ainihin taba'a mustaqilla a wannan makaranta a lamba ta 5. Yace wa huwa al-mulhaq ath-thani fi nashratina hadhihi, shine littafi na biyu wanda ainihin muka ɗamfara da wannan bugun littafin namu. Ma'ana a ƙarshen wannan littafi akwai al-mulhaq, akwai wasu littattafai waɗanda aka kara a jikin wannan aka haɗa aka buga. To wannan risalatu ko juz'ul Bardiji fil kaba'ir shine ainihin mulhaq na biyu. Jama'a kun ji. Wa qala, kuma a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan zunubai masu hallakarwa guda bakwai. Fa zakara min shirka, daga ciki sai ya ambaci shirka. Zaka ga kamar hadisan ana ta maimaita su ne, amma Zahabi malamin hadisi ne kuma daga cikin malaman fiqh na hadisi. Shi yasa na ce mana shi littafin ko da yake ba littafin fiqh ba ne, amma akwai fiqh a cikin shi. Hadisi ɗaya ya kawo maka shi can dan ya kafa hujja da cewa annabi ya yi wa'azi akan a nisanci wasu laifuffuka guda bakwai masu hallakarwa. Ya sake kawo wannan hadisin kuma a yanzu don ya tabbatar maka da cewa shirka na ɗaya daga cikin waɗannan laifuffukan. Gashi a ƙasa sai yake cewa Imam al-Bukhari ya fitar da ainihin wato wannan hadisi a cikin Kitabul Wasaya, babin da ke magana Allah Maɗaukakin sarki da Imam al-Bukhari ya kawo ta innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, ina masu cin dukiyar maraya da barna, a mutu a ban maka yaro ƙarami ko a ban maka yarinya ƙarama, sai ka ga saboda kana da iko kai kake da ta cewa ba a ma san nawa aka mutu aka bar maka ba, sai ka je ka cinye wannan dukiya. To su ne Allah yake magana a wannan wuri yake cewa inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wuta suke ciwa cikinsu a nan duniya kenan. Wa sayaslawna sa'ira, kuma a ranar lahira Za su shiga wata wuta mai azababban ƙuna mai suna sa'ira. Imam Bukhari da ya zo fassara wannan aya, garin fassara wannan ayar ne ya ruwaito wannan hadisin kuma. Sarki ya tabbata ga Allah, saboda hadisin kamar yadda muka ji, kuma za mu zo mu sake ji a nan gaba kaɗan yanzu nan, hadisin daga cikin abubuwa guda bakwai da ya lissafo akwai cin riba, akwai cin dukiyar maraya. Wa Muslim, haka nan Muslim ma ya ruwaito wannan hadisi a cikin ainihin wato Kitabul Iman a babul kaba'iri, an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. Manzo Allah ya ce ku nisanci laifuka guda bakwai waɗanda ke hallakar da masu yin su. Qalu ya Rasulallah wa ma hunna? Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, waɗanne laifuffuka ne waɗannan? Majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙofa a buɗe take saboda kai tambaya ka samu ilimi. Annabi ya faɗi waɗannan abubuwa, sai suka ce guda nawa ne, waɗanne ne su, ina suke? Qala, sai ya ce ashirku billah, shirka babban laifi ne mai hallakarwa, wa sihir, da tsafi, tsafi, juju, cultism, duk wannan yana daga cikin ma'anoni na sihiri jama'a. Domin shi sihiri kalma ce ta Larabci, ita ce Bahaushe ya juye yake ce mata asiri, Bayarabe ya ce mata ashiri, huwa huwa, Larabci ne kawai ya ɗauka ya ɗan sauya shi. To wannan asiri ko sihiri shi ne ake nufi da tsafi. Bokanci nau'in shi ne, duba nau'in shi ne, tsubbu nau'in shi ne, juju masu yankan kai, ‘yan cultism, duk nau'i ne na wannan sihirce-sihirce da asirce-asirce da tsafe-tsafe da bugun ƙasa da waɗannan al'amura. Kuma wajibi ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci waɗannan laifuka guda bakwai masu hallakarwa, wajibi ne a nisance su. Saboda haka ya kai musulmi, kar ka sake a rayuwarka Allah Maɗaukakin sarki ya kama ka da laifin shirka ko kuma laifin ainihin wato sihiri. Sa'an nan sai kuma ya ce, wa qatlan nafsin lati harrama Allahu illa bil haqq, da kashe ran da Allah ya haramta, kar ka sake ka kashe illa bil haqq, sai in ran ya cancanta a kashe shi. Shi kuma kisan kai babu wani wanda ya isa ya yi shi sai da izinin Allah. Izinin Allah kuna biyo bayan sai an bincika. Amma kana zargin wane ne ya kashe wanenka, wane ne ya fada fatawa, wane ne ya ce kaza, sai ka ce a kashe shi. To wannan na daga cikin manya-manyan zunubai. Sannan mutanen da za su shiga anguwanni tsakiyar jama'a ko su tafi daji bayan gari, su je su gina gida, su je su ta kama jama'a suna kashewa suna yankawa, duk wannan yana daga cikin kisan kan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Haka irin wannan kisa da ake na zamani, haka siddan a turo jami'an tsaro su shigo su ta kashe mutane, duk yana daga cikin kisa da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, domin babu wani dalili da za a kashe. Haka waɗannan da suke zuwa su ɗauki bom su buga a cikin mutane, a masallaci ne, a coci ne, a kasuwa ce, a ko'ina ne, kisan kai ne wannan bi ghairi haqq. Ga ma'aunin da za ka ɗauka ka gane kisan kan da kake yi baka da gaskiya a kai, shine a ɓoye kake yi. Duk kisan kan da ya zama akwai conspiracy, akwai yi a ɓoye, To shine shari'a take nufi da kisan kai ba na gaskiya ba. Kisan kai wanda yake bil haqq, ana tara mutane ne. Shi wanda za a kashe a karanto mai ayoyi, a karanto mai hadisai, a karanta mai laifukan shi, ya tabbatar da cewa ya cancanta wannan laifin ya yi shi, kuma ya tabbatar da cewa hukuncin wanda ya wannan gashi kisa ne a cikin Ƙur'ani da hadisi, ba a ƙarƙashin kowace doka ba. To shine kisan kai bil haqq. Amma duk sanda zaka ji an ce a lallaba a je a yi kaza, to wallahi kar ka shiga ciki, ba bil haqqi ba ne. Duk ayar da aka ja maka an yaudare ka, bil haqqi a sarari ake yin shi. Kuma wallahi duk wani kisan kai da aka yi shi da munafunci ko, wallahi al'azimi sai Allah ya bayyana shi. Saboda akan kisan kai ne na zalunci kaɗai Allah ya saukar da wata aya ke cewa wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuna. Duk inda za a yi kiyasi da wannan aya akan wani abu, amma akan kisan kai ne ta sauka. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuna wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuna. Duk inda aka yi kisan kai, in bil haqqi ne a sarari ake yin shi, mun faɗa. Idan ku aka yi shi a ɓoye fa, to sai Allah ya fitar da shi ranar lahira. Tsadda tsuntsu mashin lera wadda haka siddan za ka kashe ta, ba a cinta, sai kawai sai ka kashe ta. Ƙadangare jangwalagwa da kawai sai ka kashe shi, ba ci za ka yi ba, ba a ci. Mage haka siddan sai ka kashe ta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce sai wannan tsuntsu ya zo, ainihin wato jini na zuba a wuyan shi ranar lahira, yana tsalle a gaban Allah yana cewa ya Ubangiji, sal hadha lima qatalani, ya rab, sal hadha lima qatalani, me yasa wane ya kashe ni? Tsuntsu fa, balle wanda ya kashe mutum, balle wanda ya kashe mutane, balle wanda ya kashe musulmi. Ka duba jaridun yau za a gani duk an lissafa ga waɗanda aka kashe a bom da aka buga a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya, ga sunan, ga sunayen musulmi ratata. Kashe musulmi ɗaya ta'adin shi a wurin Allah ya fi muni fiye da a rusa Ka'aba a manta da ita. Kawai sai wani ya zauna ya indoctrinating tunaninka, ya gurɓata tunaninka, ya ce maka wannan shine jihadi. Jihadi sai an zaunar da kai, an karantar da kai. Babin jihadi ba kusa yake ba a duk wani littafin fiqh ko hadisi. Ayoyin jihadi ba a kusa suke ba a duk inda ka buɗe Alƙur'ani, sai ka yi a hankali ka kai gare su, sannan ka gane me ma'anar wannan ayan, me ma'anar wancan hadisin, ya ake haɗa wannan da wancan, ya ake kaza. To halin da suna kashe junansu, da haka aka gurɓata sunan addinin, ya zama addinin kawai ana ganin falsafar shi, hikimar shi kawai ita ce kisan kai. Haka sai a saka musu cewa duk inda kake musulmi ne, bayan ka kauce ya wuce. Nan ba haka ba suka ce the next thing sai dai ka in ya wuce ya nisa sannan ka tafi, in ba haka ba sai su ce shikenan yanzu yanzu nan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. So da haka jama'ar musulmi kun ji kisan kai wanda Allah ya haramta a kashe sai da gaskiya. Muna bayyana menene da gaskiya ɗin nan, sai wanda ya cancanta. Wanda ya cancanta kuma a musulunci ba a kashe kowa sai an tabbatar mishi da cewa ya yi laifin kuma ya yarda ya yi. Sai an tabbatar mishi da cewa bayan ya yarda ya yi, to kuma gashi fa Allah ne ya ce a kashe wanda ya wannan laifin. So ku fahimci mas'alar, babban mas'ala ce.
Don haka in ka je ka lissafa sai ga kaf mutanen da aka kashe su a zamanin manzon Allah ba za ka ƙirga su akan yatsunka ba, ba su kai adadin yatsunka ba. An kashe Alghamidiyya saboda ta yi zina, ta zo ita da kanta ce ta ce wannan cikin da ka gani cikin shege ne, ta ce don haka ka tsarkake ni. Sai annabi ya ga gaskiya ta faɗa, amma sai ce mata tafi, in kin haife ki dawo. Tana haihuwa sai ta zo da ɗanyen goyo jagab jagab. Sai annabi ya ga a ya har yanzu dai ana nan, ba a kashe ta ba, tana da ciki, don aka kashe ta an zalunci ɗan da ke cikinta don shi bai yi laifi ba. Idan aka kashe ta a yanzu da ɗanyen goyo yana da haƙƙin ya sha nonanta. Ku dubi adalci irin na musulunci. Aka ce ta tafi, ba a ɗauki hotonta ba, ba a ɗauki adireshinta ba, ba a sa mata wasu dogarawa su rinka kai ziyara suna kawowa ba, ba a kama ta a ce a je a tsare ta ba har sai ta ga. Sai manzo Allah ya ce ta tafi. Imanin da ya kaɗo ta ta zo zai dawo da ita. Idan kuma ta yi gaba ta tuba, dama ba wanda ya gani, ita ta zo ta faɗa. Me kai adalcin musulunci? Babu. Islamic system is the only system in the entire universe. Tsarin musulunci kawai shine tsari. There is no any system other than Islam. Wallahi babu wani tsari wanda yake da adalci, wanda za ka ji gaskiya da adalci na fitowa a cikin shi in ba tsari na musulunci ba. Ka je ka ce wa 'yan sanda kai ɓarawo ne, sai a ce to dawo bayan kanta, cire takalminka, kawo hularka, kawo agogonka, cire handset ɗinka,